To ina so in gaya wa matasa kada su kuskura ma su fara wai magana taka bar, wallahi gwagwarmaya yanzu aka fara. Amma kuma akwai sako gurin zuwa dattawan arewa, musamman ina kira ga Professor Ango Abdullahi da su babanmu Alhaji Amin Dantata da Alhaji irin su Alhaji Sule Yahaya da duk waɗanda muka san suna da mutunci, ya kamata fa su dawo cikin filin nan su tsaya su ga an yi abin da ya dace. Ina so in fara faɗan ma tukunna su matasan ma nawa ne adadinsu a ƙasar nan. A 2019 bincike ya nuna cewa ƙididdiga ta nuna kashi 60 na jama'an Najeriya matasa ne. In kashi 60 ɗin ne, mutum miliyan 108 kenan. Sannan kuma wani ƙaulani dama aka samu, wani kuma sun ce kashi 65 ne. Idan kashi 65 ɗin ne, miliyan 117 kenan. To ta ya za a yi al'ummar da ake maganar miliyan 200 amma miliyan 117 ko miliyan 108 a wofantar da su? Kuma abu na biyu shine waɗannan matasan duk rawar da kake tunani za a taka, in fannin ilimi kake magana, in fannin ko meye kake magana, matasan nan sun yi fice. Kuma sannan ita kanta siyasar da ake yi, in ka duba za ka ga rawar da matasa suke takawa su kawo gwamnati, ai ba wanda zai iya cewa ba su yi abin da ya dace ba. Amma a ƙarshe in an gama kawo gwamnatin sai a je a nemo surukai da yan uwa da abokan arziki, sai a zo a saka su akan position wanda lokacin da ake wannan gwagwarmaya su wannan yan uwa da abokan arzikin da surukan baka ma gansu ba. To ka gan haka ne, illa abin shine ana kashe gwiwar mutane. Bayan da za a yi kana matashin ka an ce ma ka je kai karatu, kai ilimi, ka goge, ka waye, ka zo kai gwagwarmaya, duka wayannan matakin ka bi. Amma a ƙarshe kuma in an je farauta din an samo naman, sai a zo a yanka a gaban ka za a feɗe, a gaban ka za a soya, a gaban ka za a gasa, sai a ce ka tashi wai bari bari yar baba ka sai ta zo tukunna za a baka. Har ka mutu wannan yar baba taka dama sun san ta mutu ma ba za ta zo ba. To kaga irin wannan abun bai dace ba kuma ba daidai ba ne. Kuma mun lura ma cewa kusan kamar a yankin nan na arewa kawai ake haka. Duk mukaman da aka naɗa a nan yankin arewa da kudu, in ka je kudu wanne ne aka naɗa aka cire? Ɗaya kenan. Na biyu, wanne ne aka saka mutumin da bai dace ba? Duk da in an ce bera da sata ma daddawa da wari. In ka duba misali, mu fara magana akan shi matashin farko da aka naɗa. Mutumin nan an ce 2022 ya gama bautar ƙasa, bai taɓa aiki ba. Abin da ake magana ba shugaban hukumar FEMA aka bashi ba, chairman na board of directors aka bashi. Wannan position din yana buƙatar mutumin da ya goge, ya yi ayyuka a baya, ya san dokokin ka'ida ayyuka. To in ka duba za ga tun a farko a matakin wanda ko ma waye ya ba da sunansa aka bashi mukamin shine ya fara yin kuskure. Domin in ka san yadda yin aiki yake, ba yanda za a yi baka taɓa aiki ba a zo a baka ba wai member na board ba, a baka board chairman. Na yi aiki, ba alfahari nake ba, na yi PA na minista. Amma ko iya wannan ofis ɗin in ka zauna, wannan kuma ministan ma da na yi masa PA, wannan hukumar ta FEMA a ƙarƙashin mu take. Saboda haka na san ta ciki da baya. Tun farko ma ba da sunan yaron nan kuskure ne.
Ma'ana an mai turin jeka ka mutu kenan.
Kware kware kuwa, da ma cewa aka yi an naɗa shi member na board. To kaga idan ya zauna a board ɗin na ya shekara 4, akalla ya ga yadda ake tafi da abubuwa, ya koya. To a wannan lokacin ana so a bashi wannan chairman ɗin. To in ka tsaya ka duba ma sai ka ga to kaman watakila amma dai sa shi ne kawai saboda dama an san haka za ta biyo ba. Domin ana announce sunan yaron nan, wanda suke mu'amala da ni sun sani, na faɗa musu na ce wallahi ƙura sai ta biyo bayan wannan appointment ɗin.
Wai to laifin waye musamman arewa, duba da su manyan nan gani suke fa idan matasa suka zama masu ruwa da tsaki suka riƙe madafin iko za su daina yi musu biyayya ne ko kuma za su wofantar da su?
To abin da yake faruwa gaskiya, mun yi rashin sa'a ne da ba a sake samun mutane irin su Sardauna ba. Because su abin da suka duba ba 'ya'yansu suke dubawa ba. Wannan yaron da kake magana a yanzu haka babansa chairman ne na wani board ɗin daban. Kuma shi ma a dai wannan gwamnatin kuma aka ɗauko ɗansa aka ƙara bashi chairman na board.
Ma'ana tona mai na dama aka kenan.
Madalla. To kana nufin ka ce duk matasan da suka je suka yi digiri, suka yi masters, wasu suka yi PhD, wasu suka yi ayyuka suka goge, duk su yanzu su 'ya'yan abokai ne ko 'ya'yan 'yan uwa, duk ba za a iya ba da su ba, sai dai mutum ya ce sai ɗansa. A ƙasan nan fa akwai zarge-zarge kala-kala cewa an sha kulle ofis, ɗan wani ya tafi makaranta, an kulle ofis ɗin saboda shi, sai har ya gama karatu ya da a zo a buɗe a saka shi a ciki. To in ka duba za ka ga wannan abin mu yankin nan na arewa gabaki ɗaya yake cutarwa. Ba don komai ba, yanzu mun fara tunanin 'ya'yanmu da jikokin ma mu san makomarsu ba. Domin in an ce naɗa mukami yana dangantaka ne da babanka ya taka rawa a baka. To ni babana shekararsa 33 da ya mutu, shekara ta nawa tukunna? In ka cire me shikenan, ni ba ni kenan a lissafi. Na yi digiri, na yi masa, shekara ta 20 da wani abu, ni tela ne kwararre, duk inda ake ɗinki a duniya zan iya zuwa ne, ba keken da ban iya ɗinka ba. Na yi aiki a ma'aikatu biyar.
Ba ina magana a kaina ba ne, na baka misali, akwai mutanen da sun fi ni qualification. Ni na yi ƙungiya ta fi shekara 24, na yi harkar jarida shekara 15. Duka ban da qualification ɗin da za a iya ɗauko ni a bani, sai dai a ɗauko ɗan wani. Ba ina magana akan kaina ba ne, misali nake bayarwa. Akwai mutane iri na da yawa, yara waɗanda sun yi fice akan fannoni daban, wanda in gogayya ake nema, in experience, in versatility kake magana, in turanci kake magana, ko Mungo Park ba zai iya gaya musu ba. Amma duka saboda su iyayensu ba kowa ba ne ko kuma sun mutu, su ba a ta su.
Yawanci a arewa ake ganin irin wannan, ko in ce a wariyar launin fata banda kudu.
Sosai kuwa.
Shin kana me kake gani ke kawo wannan wariye-wariye musamman daga su manya?
Shine nake gaya maka son zuciya. Su iyaye manyan ya kamata su gane cewa shugabanci na kowa da kowa ne, kuma kowa da kowa sai wanda yake ya goge, yana da experience, yana da duka qualities na leadership. Ba wai kawai dan ɗanka kana so ya zama wani abu ba, kawai sai ka zo a samu gurbi, kawai sai ka ce a zo a saka shi. Bari in gaya maka illa wannan abun. Ina gaya maka da na yi aiki a ofis ɗin nan, ba dan Allah ya sa mu mun zo da gogaggu ne mu ba. Wata 10 muka yi akan ministan nan, me za mu iya yi? Amma ina gaya maka a Kano mun kawo project da za a gina gida 4,400, an fara guda 600 already an gama. Ko baka gane ba? Akwai makaranta guda ɗaya wadda muka je na farko, makarantar nan bata da katanga, sai da muka katange ta, muka sa solar street light guda 30, muka gina musu computer center, muka saka computer, muka gyara musu laboratory, muka saka kayan aiki, muka yi linkin computer center ɗin da laboratory, muka haɗa musu solar, muka gina musu borehole ta solar guda uku, muka gina ban ɗaki guda 20, muka gyara azuzuwa guda 16, muka kai gado 1,300, katifa 1,300, fulo 1,300. Gutsira maka kawai na yi. Solar street light guda 30 muka saka a makarantar, muka yi titi tun daga bakin kwaltar har zuwa hostel. Ba na zo ne in faɗi abin da muka yi ba, amma inda abin da ya kare ne in faɗi abin da muka yi a wata 10, za ka ɗauka to ashe da ake minista ya shekara 4 ake cewa bai komai ba, ashe da to ba a samu gogagge ba ne, ba a samu wanda ya san hanya ba ne.
Yanzu misali idan za a ce ka shawarci matasa, kana gani gwagwarmaya da kuma jajircewa da suke musamman al'amuran da ya shafi ci gaban al'umma da ma ci gaban ƙasa, su ci gaba, nan gaba kila al'amuran za su iya sauyawa su samu abin da suke so su yi nasara, ko kuwa kana ganin su fara ja baya a wasu jagororin manyan su ci gaba da abin da ya kamata?
A ai magana dama duk wannan gashin kuman da kake gani da kashin dankali da kake magana da wani turin je kaka mutu da ake yi, ai ana yi ne don ai discouraging mutane. To ina so in gaya wa matasa kada su kuskura ma su fara wai magana taka bar, wallahi gwagwarmaya yanzu aka fara. Amma kuma akwai sako gurin zuwa dattawan arewa, musamman ina kira ga Professor Ango Abdullahi da su babanmu Alhaji Amin Ɗantata da Alhaji irin su Alhaji Sule Yahaya da duk waɗanda muka san suna da mutunci, ya kamata fa su dawo cikin filin nan su tsaya su ga an yi abin da ya dace. Because a arewan nan kake magana, a nan ake magana insecurity, a nan ake magana rashin aikin yi, a nan ake magana duk wani nau'i da zaka ɗauko na abin da yake bai dace ba a yankin nan yake. Lokacin da su suna yara mun ga irin ƙoƙarin da suka yi, kuma mun ga ba a bari magabatansu ba su bar su an yaka ba. To yanzu saboda me za a bari a rinka naɗa mukamai bisa rashin cancanta? Duk wanda aka ɗauko idan ya tafi kawai magana yake ta 'yan uwansa da iyalinsa da kawai iyakansa, amma maganar ita al'ummar yankin ba ita ake ba. Kuma in ma za a yi wannan abin, ai ba a wannan lokacin za a yi ba. Lokacin da ina gaya maka babu wani abu da yake gudana, noma an hana mutanen yi. Menene major sana'ar mutanen Najeriya? Kashi 65 na population ɗin Najeriya noma suke yi. Amma a yankin arewa nan kuma ake noman nan. Yanzu me kake tunani zai faru idan noman ya gagara? Ma'ana kenan za mu ci gaba da kashe kanmu, za mu ci gaba da sace junanmu, za mu ci gaba da duk ta'addanci kenan. Shine abin da ake so dama da an ce Northern Najeriya kawai abin da za a ɗauko sai ibtila'i iri iri daki daki su za a rinka magana su, ba a magana ci gaba. Alhaji, duniya yanzu magana take artificial intelligence, robotic engineering ko machine engineering, ci gaban da ake magana kenan. Wane ne ya kawo hankalinsa zuwa wannan gurin? Ko kana magana yanzu haka za mu zauna yadda duniya ta ci gaba, yanzu yaƙi ma za a sai dai a turo robot ya kashe ka. Mu wa za mu tura in abin ya tashi? Takobi za mu ɗauka? Ko me kake so ka je? Ko kuma har yanzu ana tunanin duniya za ta jira mu ne, mu tabar mu sai an jira sannan za a yi abin da ake so a duniya?
Ma'ana duk waɗannan ci gaban kana nufin sai da matasa kenan masu sabuwar ƙwaƙwalwa da sabon tunani?
To wane ne dama gishirin bayan Alhaji? In ka koma mu musulmai ne, kuma duk abin da za mu sai mun danganta shi da musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk su manyan sahabban nan da kake magana yan shekara 17 ne, 13, 20, duk wannan buwayar da suka yi a duniya. To in ba matashin ba za ka sa a gaba ya ci gaba? Amma ya za a yi mutane su ɗauki kuɗinsu su je su biya su yi jami'a su gama, wasu su je su koyi sana'a, amma kuma babu waɗanda ake gani ga farallu sai su. Don ina so in gaya wa matasa su buɗe idanunsu.
Kuma amfanin experience aiki da shi, amfanin ilimi aiki da shi, amfanin gogayya a yi amfani da ita a cin moriyar duniya kuma a kawo mutane ci gaba. To mu ba za mu zauna da ranmu da numfashi muna ji muna kallo da ilimin da hankalinmu ha kawai a rinƙa mana irin wannan dakan sakwara mu zuba ido. To mu muna so mu kirawo cewa ya kamata fa a tsaya abin da ya dace, because wallahi idan muka daina jin maganar dattawanmu, to fa arewa nan ma ba za ta zaunu ba.
Cewa ake yawanci
Kuma ba kira muke yi nan a zo a yi wani tashin hankali ko a yi abin da ba daidai ba. Abin da muke magana shine irin abin da aka yi a baya arewa ta buwaya, shine ɗora ƙwarya akan gurbinta. Ba sai an san babanka ba, ba sai an san daga ina kake ba. Magana ake ta competency, Alaji. Magana ake ta in kana da strategy, magana ake in ka iya advocacy, Alaji. Magana ake in ka iya financing, Alaji. Magana ake ta in ka iya maintenance.
Duk waɗannan abubuwan su manyan fa gani suke sai da kuɗi. Idan matashi bai da 'yan canji, ta ina zai iya irin waɗannan manyan gwagwarmaya da jagorancin ne?
To sai ka tambaya su lokacin da aka ba su 'yan canjin ne da su? A shine tambayar da za ka yi. Me yasa yanzu za a yi basing rayuwa akan kuɗi? Me yasa za a yi haka? Kuma wannan yana daga cikin abin da yasa kake ganin zuciyar matasa tana mutuwa. Ko baka gane ba, ba don komai ba saboda me? Da an zo an ce muku je, in ma 'yan siyasa ne ku gaya muku duk ku je ku gama hidima, ai ku za mu naɗa kwamishinoni. To yanzu ko a gwamnatin Kano mutum nawa ne ka sani matasa a ciki? Ba su fi guda biyu ba ko uku. Kaf an naɗa kwamishinoni sun kai 20, amma bai fi ƙwaya uku ne matasa ba. Kuma lokacin da ake rigiman nan, wallahi ban taɓa ɗauka an kafa gwamnati a Kano ba za a yi ma'aikatan matasa ba. Amma yanzu ka zo ka gaya min a Kano akwai kwamishinan ma matasa? Gwamnatin da matasa ne suka yi rigima, suka sha wahala, suka kawo ta. A nan fa nake gani kuna tattauna da su suna magana wasu an kona musu motoci guda biyu, wasu sun yi asarar kuɗi kaza, ko kallon su ma an daina yi. Ni na taɓa ɗaukan za a kafa gwamnati a Kano ma ba za a yi ma'aikatan matasa ba, amma yanda za ka gane wofantar da matasan ake so a yi, duk kwamishinoni daga ɗan shekara 60 sai 70 sai 60 da wani abu, ka je duk jihohin nan da za ka je na arewa abin da aka yi kenan. A ce ministry ƙwaya ɗaya ta gagara, ƙwaya ɗaya fa, ministry guda ɗaya da za a yi wa matasa su samu, wai sai wani advisor aka yi youth and sport. To advisor me zai yi advisor? Ai ma'aikata ya kamata a yi ta musamman wacce, Alaji, ita ce za a saka yaran nan a ciki, waɗanda sana'a suke yi. In ma ana buƙatar ƙarin ilimi, a tura su ƙasashen waje a fannin sana'a. Saboda bokon nan da kake gani, duk shekara mutum 600,000 ne suke yin NYSC. In kai shekara 5 kana da mutum miliyan 3. To ina tambayar ka, ka gaya min ina ne akwai gurbin aiki miliyan 3 da za a saka mutane?
Wani kira kake da shi ga jagorori da masu kansu matasan da ƙarshe?
To ina faɗa cewa ya kamata mu shiga taitayin mu. Kamar yadda nake faɗa, muna da competitors a duniya, muna da competitors ma a tsakaninmu, ma'ana 'yan kudu da arewa. Najeriya an san yanki biyu ce. Kuma ina so in tuna wa mutane, su fa Vladimir Putin ɗin nan suna da 'ya'ya, su Obama duk suna da 'ya'ya, nan gaba fa su za su mulki duniya. To kana nufin ka ce mu iyayenmu yanzu na yanzu suna grooming ɗinmu yanda za mu iya competing da su 'ya'yan Vladimir Putin da 'ya'yan Barack Obama da 'ya'yan Angela Merkel da 'ya'yan David Cameron? Mu yanzu grooming ɗin da ake mana, irin makarantun da ake koya mana da azuzuwan da aka yi mu da ilimin da aka bamu, irin na wannan ne. Amma ina so in gaya musu, wallahi duk gona akwai kunyar ƙarshe. Kuma ina so mutane su sani, kaga rayuwa mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana suttuna ne au saba'una. To kwa shekara 70 din ma kwana 25,200, minti miliyan 36 da dubu 88, sakan biliyan 2 da miliyan 117, sati 3,600, wata 840, kana ji ko awa 608,000. Na rantse da girman Allah ba za ka ɗara ba. Kuma duk abin da ka aikata na alkhairi shine zai bi ka. So in wani mutum yana tunanin a lahira ana iya wa Allah wayo, ko kuma ana iya a yi dodging, Allah ba zai ganka ba, ko mala'ikun Allah, ko kuma azaba ƙarya ce, to su zuba ga su ga mu. Kuma wannan rayuwar da muke magana, ya kamata lokacin da mutum yake da dama, yake da iko, zai zo ya yi gyara. Akwai lokacin da yana ji yana kallo, kana nan da ranka ma baka mutu ba, wallahi hannunka ma sai dai a ɗaga maka, ruwa ma sai dai a baka ka sha. To kar ka bari wannan lokacin yayi baka yi abin da ya dace ba. Kuma idan mutane, shugabanni ko wanda suka samu dama suna magana kawai 'ya'yansu ne za su yi, to Allah ya sa a yi mutuwa a gidansu. Na rantse da Allah ba wanda zai je kai gawa. Kuma dama da yawansu ma ba su iya wankan gawan ba. Kuma za a yi ɗaurin aure a gidansu, na ga wanda zai je dafa musu abinci. Muna nan mu zuba ido mu gani.